Alƙiblata.
Alƙiblata.
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san idan soyayya nisa, dukkan tunani ya fi kusa. Alƙiblata. Alƙiblata, ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da makaramci, na riƙe kamalata, na duba alƙiblata. Alƙibla.
Haba alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yare gaba ɗaya ka canza tunda wannan abin ya faru. Alhaji, wannan abin ba laifina ba ne ba.
Ta yaya hakan zai zama ba laifinki ba, Hindu? Duk da cewa muna cikin wani irin zamani na wayewa, amma wannan ya saba da tunani da hankali. Ya za mutum ya ɗauki wayarki, lambarki tiryan-tiryan ya buga, kuma ya kira sunanki, kuma da sanayya, har da wasu labarai da suka nuna cewar akwai alaƙa tsakaninki da shi, kuma ki ce ni baki san komai ba.
Alhajin Allah da Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi matuƙar jin mamakin wannan yanayin a tare da kai. Ni fa matarka ce. Aure muka yi raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a ce ka yi tunanin cewa zan iya aikata irin wannan abin na cin amana? Wallahi tallahi ban san shi ba. Ban kuma taɓa jin muryarsa a duniya ba. Na kuma na rantse. Ban san shi ba. Haba Alhaji, da halaccin da kai min a rayuwata, ka taimake ni da ni da mahaifiyata da ƙanina, ka fidda mu daga ƙunci zuwa farin ciki. Haba Alhaji, yanzu har a ce butulcin Hindu zai kai ta aikata maka wannan abu. In Allah ka yi haƙuri, wallahi tallahi ban san shi ba.
Ke karantsi.
Wallahi ba ni ba ce, wallahi. Alhaji. Ya guma cuta yau aka gumawa. An yi kuskure ko ma waye, domin zan gane.
To ya kika ga salon nawa?
Gaskiya kam, na ga salonka kuma ka yi ƙoƙari sosai. Don ka san jiya ko bacci ba su iya yi ba.
Wannan kaɗan ne daga cikin abin da za ta fara riska yanzu a cikin wannan zamantakewa. Tunda ta gwammaci ita ba ta da aiki sai cizguna miki. Ta kaɗe wallahi.
Amma fa ina jin tsoro. Cause ka san mahaifina yana da kaifin basira. Ba na so ya zo ya gano wannan abubuwan duk daga ni ne. Idan ya yi bincike ya gano wannan abin duk daga ni ne. I'm sorry to say, daga ni har kai za mu shiga cikin matsala. Saboda haka ka kiyaye. Don Allah ina so ka ƙara tsaro 100% akan wanda yake a yanzu. Saboda ba na so a zo a samu matsala. Don ban san irin hukuncin da zai biyo baya ba. Ka gane ko? Kawai mu bar maganar nan. Idan muka je makaranta ma ƙarasa tattaunawa ne. Yanzu bari na je na kintsa sai na tafi makaranta ma haɗu a can.
Ok, to shi kenan.
Shikenan, sai mun haɗu.
A yi taka tsantsan.
Alƙibla.
Wani abu ne ya kamata mu sani? Yana shakkar abin da zaki iya yi ne, kuma ya zama wajibi ya yi shakkar ki yayin da wani zai iya kiran ki cikin tsakiyar dare. Hindu. Ko ma wane ne wannan mutumin, ya yi niyyar cin zarafin ki ne a idon Alhaji Faisal Hindu. Hindu, ya yi ci da cetonki, ko wane ne wannan mahalukin, zuciyarsa duhu ce babu haske sai dai. Hello? Hello?
Alƙiblata ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da makaramci. Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata.
Yawa, abin da nake so da kai, zan turo maka wata lamba yanzu.
Alƙiblata, alƙiblata,
Abin da nake so da Allah a mai da hankali a tracking. Ina so a san waye ainihin mai wayar, sannan kuma a ina yake zaune. Idan aka riga aka kama shi, za ka ji sauran bayani, ka ji kuma dalilin da ya sa hakan ta faru. Yanzu dai abin da nake da buƙata, a yi min wannan aikin. A yi da gaggawa, ba ni da nutsuwa matuƙar ba a kammala wannan abun ba. Ok, zan wuce kamfani, duk abin da ake ciki a kira ni kawai, zan shigo insha Allah.
Na riƙe mutunci na har da makaramci. Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata. Alƙiblata, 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 alƙiblata. Kuma yana da sanadi, yana da hali, yana da tushe. Kuma a sanya ilimi a sa tunani kar da ya rushe. Alƙiblata,
Sara, lafiya kuwa? Na ga tun da kika fito babu walwala a tattare da ke. Ko wani abu ne ya faru? Ɗazu ina tsaye na ga abokinki Ahmad 'yan sanda sun wuce da shi. Hakan yana da alaƙa da damuwarki ko?
Ban san abin da ya faru ba, kawai muna zaune suka zo suka tafi da shi.
To amma menene alaƙar damuwarki da haka? Domin ban taɓa ganin ki a cikin irin wannan yanayin ba sai yanzu.
Zan yi idan na shiga damuwa akan abokin karatu na shiga matsala.
Yana daga cikin imani ma nuna damuwarka idan har wata jarabawa ta samu ɗan. Haka zalika Sara, yana da kyau ka taya ɗan uwanka murna idan har wani abun farin ciki ya same shi. Sara, mafiya yawan lokuta faɗar damuwarka ga wanda ka abota yakan sauƙaƙa maka raɗaɗin damuwar ko kawo maka mafita akan al'amarin.
Kamar wata damuwar faɗanta yakan zame maka damuwa. Yin shirin yakan zame maka sirri akan halin da kake ciki.
Me kike nufi da haka?
Na aikata kuskure ne da ba na son kowa ya ji. Amma ga shi mu'amala ta na bayyana abubuwa a fili.
alƙiblata.
Alƙiblata.
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallo.
Yallaɓai, yallaɓai. Hey.
Sannu?
Yawwa, ina kwana?
Lafiya lau.
Ya gajiya? Masha Allah. Ranka daɗe ne ya ce yana son ganin ka, ina ga kuma har an kira layin ka ma ba ta tafiya.
Ok, Allah sarki. Dama ni ma yanzu na ɗan sauka ne na yi siyayya ne.
Okay.
Shi ne na je na karɓo canji. Yana ofis ko?
Yana ofis kuma yana son ganin ka.
Shi kenan, ba damuwa.
Za ka ƙarasa ko?
Eh, bari in je.
To ba damuwa.
Da dukkan alamun sauri kake yi.
Zan shiga wurin yallaɓai ne za mu yi magana.
Magana nake so na yi.
Ok, ki yi haƙuri ina fito sai mu yi magana.
Ba na buƙatar sai ka fito kafin yi magana da kai, yanzu nake so na yi magana da kai.
Ina jin ki, wani abu ne ya faru?
Da alamun yau ne rana na farko da ka fara zuwa aiki ko? Na ga alamun kana so ka yi tsallen da ya fi ƙarfin tsayin. Kamar yanzu yadda kake ƙoƙarin zama a matsayin da ya maka girma. Kana matsayin ɗan bautaccen direba wanda ya gaji tuƙi na tsawon shekara da shekaru. Amma kana neman ka yi wa rayuwarka garanti.
Mai ginin laka, ai shi ke tsoron mamakon ruwan sama cikin dare. Ƙwaron tubali yakan yi baccinsa har da munshari ba tare da tsoron wani abu ka iya faruwa idan ruwan ya sauka.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ina so ka ƙara sani bakin rijiya ba wajen wasan yaro. Ina so ka ƙara sani bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba. Ya kamata ka yi a hankali ka kuma san da wacce kake magana. Kar ka yi kuskure da wuta. Kar ka taɓa ɗaukar rigar ƙaya ka sanya shi a jiki. Domin ba za ka iya cire ta ba har ka yi bacci cikin nutsuwa. Domin akan yi tsalle ɗaya a faɗa rijiya, amma sai an yi tsalle dubu kafin kai ga ganta.
Zaki a dawa, ai shi ne sarki. Dan ƴar gada ta zo gabansa tana fafutuka ya ƙyale ta, hakan ba yana nufin ta fi ƙarfinsa ba ne. Ina son ki sani, ɗan hakin da ka raina shi yake tsokane maka ido, kuma ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Kuma tauraron da Allah ya nufe shi da haskawa, tafin hannu sai hana shi disashewa.
Yaro ke, da ka san wace ce Hindu, ba za ka taɓa ka taro faɗa da ni ba. Yaro yaro ne. Sara kenan. Kwana kaɗan ya rage. Na saita miki hanya na kora ki waje. Ya rage daga ni sai tsohonki. Yarinya na ci gida. Habba, na ci gida.
A jure zuwa rafi. Na tabbata kamar yadda kike sakin maganganun nan, wata rana Allah zai matsa bakinki ki faɗa a gaban shi. Ya san kalan makircin da kike ƙullawa.
Sara kenan. Ni ai murucin kan dutse ce. Ban fito ba sai da na shirya. Idan kuma baki yarda ba kina iya gwadawa. Je ki samu tsohon naki, ki bashi labarin duk abin da ya faru. Ki gani ko zai yarda?
A jure ɓara, albasa fara ce. Mun zuba da ni da ke.
Yarinya an ji Hausa. Duk ƴan gidan nan a tafin hannuna kuke. Bare ke ƴar jaririya. Na ci gida Sara. Haƙuri ya zama dole.
Yanzun nan za su zo da shi. Wannan shi ne yaron? Kai, menene haɗin ka da matar aure? Kake kiranta a waya, kake tura mata saƙonni cikin tsakar dare.
Mata aure kuma yallaɓai? Yallaɓai, wallahi ba ni.
Yallaɓai, ƙarya yake yi, domin mun bincika kuma na'ura ma ta tabbatar da haka. Canza layi kawai ya yi.
Kai, kana nufin ba kai kake tura mata saƙonni a waya ba? Look, kar ka ɓata mana lokaci.
Gaskiyar abin da ka sani magana ce ta zo ƙarshe, ka ba shi haƙuri a kashe kes ɗin nan.
Yallaɓai, wallahi ban aikata abin da kuke cewa na aikata. Domin kun duba call history na wayana, ba ku ga abin da kuke nema.
Waye sunanka?
Haruna ne.
Haruna ko? Kai, Haruna, ba mu da lokacin ɓatawa. Za ka fito ka faɗa mana gaskiyar abin da yake faruwa ko kuma sai mun kai ka kotu ka je prison ka daku sannan za ka yi bayani.
Ka gaya mana gaskiya kun san wayar da.
Yallaɓai. Yallaɓai, zan gaya muku. Gaskiya ne yallaɓai. Yallaɓai, wallahi duk abin da na yi, wallahi da sa ya sa. Saboda duk ita ke saka ni wa'annan abubuwa.
Kai, dakata da Allah. Ba na son zancen banza. Eh, wato ka tashi daga kan matarsa kuma ka dawo kan ƴarsa ko?
A'a wallahi yallaɓai, duk abin da nake wallahi da sa ya sa.
Kai, dakata da Allah. Kar ka ci gaba da raina mana. Amma in har kake so daidai muke da kai, za mu kai ka kotu, idan aka tura ka prison ka ji wuya kada ku sai kai bayani ko?
Wallahi yallaɓai, wannan shine gaskiya abin da ya faru. Yasa duk dai ta kitsa wannan abubuwan wallahi.
Kai, nan fa ba wajen wasa ba ne, kar ka zo mana da rainin hankali, ranka zai mummunan ɓaci. Ka faɗa mana gaskiya mai ka sani akan wannan.
Wallahi yallaɓai, na rantse da Allah da gaske nake. Kuma idan ba ku yarda da abin da na gaya muku ba, ku duba wayata. Za ku ga saƙonnin da take turo min da wanda na tura mata. Domin mu uku ne muka shirya wannan abu. Da ni da ita da wani aboki.
Shi ma abokin nasa a je a kusa, ina wayar shi? Cire ki ɗin. Me sunanta a kan wayar?
Alƙiblata ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da
Kamal, ka shirya ka zo kai ni gida.
Yallaɓai, na ga kamar kana aiki, ya kamata mu je asibiti ka ga likita. Baba ya taɓa gaya min cewa idan ranka ya ɓaci hawan jininka yana tashi. Babu komai yallaɓai, amma dan Allah ni ma ina roƙon wata alfarma. Kar ka yi wa Sara magana akan wannan al'amari. Saboda na san duk abin da ta yi tana da dalili, kuma ta yi ne akan ƙaunar da take maka na ƴa da mahaifinta. Domin ta kare ka daga wani abu da take zargi da ka iya bijirwa daga matarka.
Kenan kana so ka gaya min kai ma ka san wani abu dangane da wannan lamarin kenan?
To, ni dai akwai wani Ahmad wanda shine babban abokin Sara. Na tabbata shine zai kitsa mata komai dangane da wannan al'amari. Saboda na ji tana yawan maganarsa. Lokacin da na ɗauko Sara daga makaranta, na ga tana cikin damuwa, kuma na tambaye ta, ta gaya min dangane da wannan al'amari. Kuma tabbas abin da ta gaya min yana da alaƙa da wannan al'amarin da ya faru yanzu. Kuma tabbas ta gaya min cewa za ta yi ƙoƙari ta kare Ahmad da Haruna idan har aka samu matsala akan wannan shirin da suke yi.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne. Yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Alƙiblata.
Sergeant.
A gaskiya Sara, kin bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. Ban yi zaton kin yi waye wadda har za ki aikata wannan gungume man aikin ba. Waye baki wannan tunanin? Ki ƙirƙiri abin da zai haifar da mushkila a zamantakewa ta da iyalina? Ki nemi ki saka min zargi da zai iya bata min aure? Me ribar ki?
Yanzu baba, duk laifin da matarka take maka ba ka gani. Amma sai ni da na ɗan yi abu kaɗan kai ta mun faɗa. Baba, wannan matar wallahi ba zan ka take ba.
Dakata da Allah. Kenan ashe har kin kai haka? Saboda tare yake da waɗannan abokanan naki ko? To laifina ne. Da na baki dama, kikin da abin da yake so. Kenan da wannan zaki saka min da irin kulawar da na baki da kuma soyayya da na nuna miki Sara. Ba kya san abin da zai kwantar min da hankali. Burin ki kenan kullum hankali ya zama to a tashi.
Baba, duk fa abin da nake yi don kai nake yi. Wannan matar ba ta ƙi ma ka mutu ba, burinta ka mutu ba. Baba, ta mallaki dukiyarka. Amma baba, kai kwata-kwata ina yin abu saboda kai kwata-kwata ba ka fahimta.
Shikenan. Na yanke hukunci. Fitar da kike yake zuwa makaranta, kike haɗuwa da mutane, suke canja miki tunani da lissafi da irin tarbiyyar da na baki, ya sa har kika fara zuwa da waɗannan abubuwan. To idan kika ci gaba ban san kuma nan gaba me zaki ba. Da haka makarantar ma lada ya isa.
Ba makaranta kuma.
Daga yau na cire ki, ba za ki sake zuwa makaranta ba. Kina zaune a gida, za ki ci gaba da zama a gida har zuwa lokacin kuma da zan yanke hukunci na ga me ya kamata kuma ne miki da zai fi dacewa da ki.
Baba, don Allah kar ka yi.
Na gama yanke hukunci, babu wani abu da zan sake bayan wannan. Ɓace min da gani da Allah. Ɓace min da gani.
Kai! Ka zo muna san ganin ka. Kai, kai ba kai ba. Kai ai muna nan tare da kai tunda ba ka jin magana.
Yalla bai.
Eh.
Yalla bai karɓa wannan dan Allah menene wajen Allah?
Ba ka ji magana ba? Sai mun hukunta ka tukuna za ka gane kuskuren.
Yalla bai kun san mene wajen Allah yalla bai menene ne kun zo kun ajiye ba wani wanda ya zo ba a gaya mun mene ba.
Ka taɓa ganin an mutum ya laifi ba a hukunta shi ba? Za ka yi bayani. Kai tashi mu. Ko kana son ka zauna tare da shi ne?
Ko mun da stafi.
Kai, gara a nan gurin? A nan wa ka taɓa ganin goro a doka mun ba ka kai ka zauna.
Ko fiye wata da Allah ko mun da fiye wata.
Kamalu, alhamdulillah. Ina maka fatan sa'a da nasara akan sabon aikinka da ka samu.
A'a, inna ba aikin ba ne tukunna, interview kawai aka kira ni.
Na sani, kuma ina maka addu'a sosai akan aikinka. Yanzu ga wannan, riƙe a hannunka. Wannan kuma ka ba da su da hannunka, ka tabbatar ka yi haka abu ne mai kyau. Ƙwarai, ka tabbatar ka ba da wannan kuɗin ga mabuƙatan da ka soma cin karo da su a yayin fitarka.
Na gode inna, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin. Duk inda ka samu kanka, ka tsaya a kan gaskiyarka, lallai sa'a da nasara za su zama abokan tafiyarka a rayuwarka.
Insha Allahu inna.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya tsare sai ka dawo. Na tafi. To Allah ya kiyaye. Allah ya sa a dace.
Sorry Dad, na sa ka ji kunya duk dan saboda.
Kunya kake magana? Wannan kunya ai karamar kalma ce akan wannan abin da ka aikata. Ka jawo ƙiri-ƙiri da kimar da nake da ita da mutuncin da nake da shi. Ka na nema ka zubar min da shi akan wannan abin da ka aikata. Ahmad, ya kamata ka nutsu, ka san me yake maka ciwo, ka san cewar girma kake yi.
Sorry Dad, na sani na fusata ka kuma na sa ka ji kunya. Amma kuma Dad, ni ban aikata wani laifi ba. Domin da a ce na aikata wani laifi ba inda za a isa sake ni yanzu.
Rufe mun baki! Har kana tunanin wannan abin da ka aikata ƙaramin laifi ne? Ka sani cewar idan hukumar kare haƙƙin mata suka ji wannan abin, ba ƙaramin ɗauri za ka sha ba. Hukunci za a yi maka ƙwaƙwara mai tsananin gaske. Wanda na gode Allah da ya sa nan gurin ina da kima da mutunci har na samu damar iya fito da kai. Ka sani cewar idan ka kuskura ka ƙara aikata makamancin irin wannan laifin, to sauran laifukanka za a tono su da wanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma daga wannan ranar za ka gane cewar ka yi babban kuskure. Kuma zan tsame hannuna daga kanka kwata-kwata sai dai in zuba maka ido. Fice mu tafi!
Ke, me haka?
Kina tsammanin ke mai wayo ce, amma abin da ke faruwa shine tausayinki nake ji. Mahaifinki fa, na ji magana yake zai tura ki Ghana, ki bar ma gidan gaba ɗaya. Kin san wani abu? Na kasa gane ke ɗin wace iri ce da za ki harbi kanki da kanki. Kin zurma a cikin ramin mugunta, wanda kika haƙa shi da kanki.
Ke, wai ke har wace ce ma da kika isa ki san sirrin gidan nan? Dalla wuce ki bar man ɗaki, ba na son ganin ki.
Amma Sara, baki yi mamaki yadda na san waɗannan abubuwan a gidan nan ba a matsayina na 'yar aiki? Idan kika bani haɗin kai, zan taimake ki.
Ta yaya?
Ki bani dama in baki labarin abin da ke faruwa. Assalamu alaikum. Hajiya, ga waya.
Aikin ki yayi kyau. Ki je ki kula min da ita.
To Hajiya.
Kada ki bari ta tashi a bacci.
To Hajiya.
Na gode.
Hello Sara. Duk abin da kika saka ni na riga na gama. Da haka yanzu ina buƙatar ki turo min 400,000 na a yau ɗin nan.
Jili ya faɗa kai da Sara ko?
Ni ba wani deal da muka yi.
Abin sha'awa shi ne. Za ka yi abin da na saka ka idan har na baka abin da ka nema sama da na Sara?
Tsoron me zan ji? Yanzu me kike so a miki?
Hindu ce take magana. Mata kuma a wajen Alhaji Faisal. Kuma kishiya ga mahaifiyar Sara, duk da yake ba ta raye.
Eh? Da gaske ke wannan magana da ke?
Ka tsorata kenan daga jin sunana.
Kin ga dakata da Allah. Duk magana ba ta kai da wannan. Duk abin da kike so zan yi.
Ina son ka faɗa min tsarin da su Sara suka yi a kaina.
Amma Hajiya.
Idan har kai abin da zan saka ka, zan baka ₦500,000 so mun taɓi. Ya kamata fa ka karɓi wannan tayin da ne maka. Idan kuma ba haka ba, to ka tabbatar da zan kai ka police station tare da duk wani hujjan da nake da shi, kuma zan sanar da Alhaji Faisal. Ka san ko idan na faɗa wa Alhaji Faisal, tabbas zai sa aka maka. Ina son ka fito fili, faɗi dukkan wani abin da Sara ta yi a kaina. Ba ka da lokacin faɓatawa yanzu, kawai kai abin da na ce kai. Idan kuma har ka ƙi, to tabbas za ka ƙarasa rayuwarka a prison. Abu na ƙarshe shi ne, abokina zai zo ya fitar da kai a police station, kuma sannan zai maka transfer na ₦500,000. Case closed.
Ya wai ya ake ciki ne? Ni wannan harkar fa ni na kasa gane fa inda ta dosa ba. Ni na ga abin naku kamar ba mai yiwuwa ba ne. Wannan harkar fa ƙazama harka ce ba. Kuma na zo na fara harkar nan kuma sannan har yanzu shiru babu wani labari. Kun zo kun ce kun turo 100,000, ɗarin ma ni har yanzu ba ta yi landing a account ɗina ba.
Harkar nan fa in ba za ta yi ba, kun gane ni fa ɗan ɓaro-ɓaro ne. Yawwa, in ba zai yi ba kawai zan je in samu alhajin nan kawai in gaya mai harkar nan kowa ma ta fashe.
Kakka damu, yau yau ɗin nan kuɗinka za su yi landing a cikin account ɗinka. Ni ne ma alƙawarin wannan.
Ahmad, ka ji me yake faɗa fa? Ya muka yi da kai? Cewa fa kai za ka samu mutum da zai rufa mana asiri. Amma baka ji yanzu me yake faɗa ba? Haka.
A kwantar da hankalinki in dai wannan ne. Na miki alƙawarin ba zai tona mana asiri ba saboda shi ɗin fa abokina ne.
To amma baka ji me yake furta ba, in kwantar da hankalina ina idan abin ne fa ka san ni ce a matsala fa. Ya zan yi na shiga uku.
Eh, harka ce ta kuɗi, in an kawo kuɗi rufe asiri, in ba a kawo kuɗi ba kuma gaskiya fa sai dai harkar nan ta watse, saboda ni fa na riga na fara aiki. Tunda ko na fara aiki ya kamata a samun kuɗi mai nauyi in ji account ɗina ya zauna. Amma yaushe zan fara aiki irin wannan, ana aiki ana ce wai harka ce wai kuma yadda harkar take ba mai kyau ba ce. Wani abu yana faruwa yanzu ni kaɗai za ku bari a ciki. Gaskiya a nemo mafita ba, in ba haka ba to ni fa zan watse kowa ta kama shi.
Ahmad, ka san me kake kuwa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai. Da Allah a cikin ku waye Haruna?
Yawwa, barka dai. Eh?
Eh, Haruna.
Haruna?
Eh.
Ina ko kai ina nan layin ne ko? Nan baya ne ina ga sanin.
A'a, kaga.
To ai dama normal ne ai tambayoyi kamar ya ni ba malami ba kawai a zo a ce za mun tambayoyi, ba malami ne yake amsa tambaya ba.
Kaga yanzun nan za ka dawo. Bismillah mu je.
Amma ni gaskiya ni abun nan dai kawai.
Mu je mana.
A yalla bai abun har ya kai ga haka.
Sosai ma kuwa, mu je.
Wallahi.
Ahmad, kaga fa sun tafi da shi. Me yake faruwa ne? Ka gani ma dai bari in yi nan kafin abin ya dawo ta kaina. Kamar yana jira na. Ta yaya za a yi ki tsaida wannan abu?
Me na aikata wanda yake ba daidai ba? Ke fa kika fara wannan wasan, kuma na ƙarasa miki. Sai dai a cikin ni da ke wanda zai samu nasara ni ce. Kuma zan yi nasara ne yadda ya kamata. Nan gaba idan za ki ƙara buga wasa a kaina, ki kula. Don sai na wulaƙanta ki a idon duniya. Sai na nuna wa mutane ɓoyayyar fuskarki. Ta yadda ba za ki sake fita ba ko da ƙofar gida ne. Yanzu za ki iya ki je ki shiga ɗaki ki kwanta ki yi bacci idan har za ki iya. Domin yanzu zaman cikin gida ya same ki. Sai da safe. Kai.
Sai na wulaƙanta ta a idon babana. Wannan matar tana da matuƙar hatsari. Ta ba Haruna cin hancin har ₦500,000.
Na girgiza Sara, ta yaya Haruna zai saurari Hindu?
Wannan duka kuskurenka ne. Kai ne nan ka bani shawara akan Hindu. So nawa tana cin mutunci na a gaban mahaifina. Kai baka da wata dabara. A yanzu gashi Hindu tana sama da mu. Tana buga ƙazantaccen wasa a kaina.
Na kasa yadda Haruna ya ba da kai akan ₦500,000. Amma kar ki damu, zan san yadda zan yi in fitar da shi daga cikin wannan abu. Zan koyar da shi darasin da zai dawo da shi hayyacinsa. Kuma zan sa shi ya ba mahaifinki haƙuri. Ita kuma Hindu za ta ga yadda zai bayyana gaskiya a kanta.
Da Allah dakata, ba buƙatar ka ƙara maimaita wani abu. Baba yana matuƙar fushi da ni a yanzu. Ba zai taɓa yarda da duk abin da zaka zo ka faɗa masa. Hindu a idanunsa mai gaskiya ce. So, ba mu da wasu kalmomin da za su canza hakan a idanunsa.
Na kasa gano wannan wace irin mata ce. Ban san yadda zan yi da ita ba.
Gaskiya Ahmad, barin gidan nan zan yi wallahi.
Makircinta ya fi ƙarfi na Ahmad.
Me kike tunanin yi a kai?
Aure, Yaya Hauwa ma tana matuƙar so ta ga na yi aure nan kusa.
Kin yi daidai, aure shi ne kaɗai abin da zai fitar da ke daga cikin wannan halin da kike a ciki. Amma ina so mu yi wata magana da ke yanzu amma.
Ahmad, kai kana so na ne?
Ƙwarai kuwa, ina son ki fiye da yadda kike tunani mana Sara. Baki ya yi kaɗan ya fitar da saƙon da yake cikin zuciya. Na nutse a cikin kogin soyayya tsawon lokaci. Ina ta neman agaji kin kasa fahimta ta. Zan iya yin komai a kanki, har rayuwata zan iya bayarwa. Amma yanzu zan yi magana da iyayena akan auren mu. Ina tare da ke a kowane irin hali. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so. Ah.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha ake yabawa ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mara tana ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala, ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba, ko abin da ya shafi lonsfan, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala, ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda, idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea,
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
Irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
Ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon koda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganin sa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa. Ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Kwadebuwa.
Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dakta Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka Garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.
Alƙiblata.
Alƙiblata.
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san gidan so